Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Garin kai hari, 'yan sanda sun samu nasarar harbe shugaban 'yan bindiga a jihar Neja. Rundunar 'yan sanda a jihar Neja ta samu nasarar hallaka wani shugaban 'yan bindiga da yaransa. An rawaito cewa 'yan sanda tare da 'yan banga ne suka fatattaki 'yan bindigan a wani dajin Neja. A halin yanzu an kwato babura da wasu manyan makamai daga hannun 'yan bindigan, yayin da wasu kuma suka tsere. Jami'an rundunar da ke yaƙi da garkuwa da mutane da rundunar 'yan sanda tare da tallafin 'yan banga a ranar Litinin 30 ga watan Agusta sun hallaka wani sanannen shugaban 'yan bindiga Jauro a dajin Neja. Sun kuma kashe wasu 'yan bindiga yara ga daji a yankin Kwantagora a jihar. An kuma kwato babura 10 daga hannun 'yan bindigar. A cewar majiyar, rundunar 'yan sandan ta yi aiki ne da sahihin bayanan sirri kuma ta yi kwanton ɓauna inda suka kashe Daji tare da yaransa waɗanda ke ƙoƙarin tsallaka wani rafi a cikin daji don kai garkuwa ga mutanen da ba su zuwa su gani ba a wani gari. Da yake zantawa da PR Nigeria, ɗaya daga cikin majiyoyi, wani jami'in leƙen asiri ya ce, haɗin gwiwar 'yan sanda tare da 'yan banga ne suka kashe Jauro Daji tare da kashe 'yan bindiga da ke shirin yin garkuwa da mutanen da ba su ji ba ba su gani ba a wani ƙauye. Shahararre Jauro Daji, wanda ake zargin yana da hannu a kai hare-hare da ake kaiwa a ƙauyuka da makarantu, ya jagoranci sauran 'yan bindiga masu yawa akan babura. An yi nasarar aiwatar da aikin ne a ranar Litinin tsakanin Gulbar Boka a yankin Dogon Fadama a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kwantagora, mun kuma ƙwato babura 10. Mun ɗauki ƙwararrun masu iyo domin gano makaman wasu daga cikin 'yan bindigar da suka tsere da kuma gawayyakin da aka jefa cikin kogi. Duka duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Ni dan talakawa zan aura domin sun nuna mahaifina soyayya matuƙa, cewa Nur autar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Nur autar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayyana wata wallafa a shafinta na sada zumunta wanda jama'a da dama suka yi mamakin wannan kalami nata. Nur Muhammadu Buhari take cewa, ni dan talakawa zan aura domin nuna halacci ga talakawan Najeriya da suka nuna soyayya ga babana. Diyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma autarsa, wanda a yanzu ita kaɗai ce ta rage masa ta yi aure, ta bayyana cewa ita ɗan talakawa za ta aura domin ta yi wa talakawan Najeriya da suka nuna soyayyarsu ga babanta Muhammadu Buhari halacci. Haka zalika ta kuma ƙara da cewa talakawa a fara shirye-shirye, wannan bikin naku ne. Bayan wannan wallafar da diyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi, ta sa al'umma da dama cikin rudani, domin ko suna ganin kamar wannan furucin nata kamar wasan kwaikwayo ne, domin hakan ba mai yiwuwa ba ne. Amma wasu sun yarda da abin da ta faɗa, domin kuwa ta alakanta abin da cewa talakawa sun nuna soyayyarsu ga babanta. Hakan kuma da ta faɗa gaskiya ne, domin ko babu wani shugaban ƙasa a Najeriya da ya samu farin jini da ɗaukaka a wajen al'umma kamar shugaba Muhammadu Buhari. Ga hoton Nur Buhari nan, domin ku kalla ko wani zai yaba ya yobu da ita, tunda dama ta ce ita ɗan talakawa za ta aura. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Sai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like da comment gyara ko ƙorafi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Wakilan Yahudawa masu rusa tarbiyyar Musulmi, Datta a Salafiya. Martanin Datta a Salafiya ga Ummu Shehu akan kalubalantar da ta yi wa hukumar Hisba da ta kama Sadiya Haruna kan hotunan tsiraici. Kamfanin jaridar Dokin Karfe TV sun ɗaura bidiyo na wannan fitsararriyar yarinyar Ummu Shehu, wanda take sana'ar wasan kwaikwayo a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. Ummu Shehu ta yi mummunan suka wa rundunar Hisba na jihar Kano sakamakon Hisba ta cafke kawarta fitsararriya Sadiya Haruna a dalilin yaɗa hotunan batsa da kalaman batsa da Sadiya Haruna take a shafukanta na sadarwa. Shi ne wannan yarinya marar kunya wacce ba ta da tarbiyya ta yi bidiyo tana tuƙin mota, ta ci mutuncin rundunar Hisba na jihar Kano, har tana ƙoƙarin yi wa hukumar Hisba sharri kamar yadda artificial karuwai na wannan zamani suke sharri domin a ji tsoronsu. A maganganun da Ummu Shehu ta yi, Ta ce Hisba su saki ƙawarta Sadiya Haruna, wai a barta ta yi iskancinta yadda take so. Har tana cewa ma'aikatan Hisba ɗin akwai masu neman mata a cikinsu, za ta iya tona musu asiri. Don haka su Hisba su ƙyale Sadiya Haruna ta yi abin da ta ga dama, ko tsirara take yawo a barta, tana da 'yanci. Jama'ar musulmi waɗanda su ne fa wai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato wasan kwaikwayo, da sunan ba da tarbiyya wa musulman ƙasar Hausa. In ba jahilci ba, waye zai yi wannan maganar alhali yana ɗan musulmi? Ko da yake ba zan yi mamaki ba. Na tuna hirar da Sharif Momo ya yi da wannan yarinya, ake tambayar ta izu nawa take da shi a cikin Alkur'ani mai girma, ta ce ba ta sani ba. Maganganun da wannan fitsararriyar yarinyar ta yi akan Hisba, ko wanda ba musulmi ba ne ya yi, za a ce ya yi ƙarshen rashin kunya da fitsara da rashin ladabi wa rundunar musulunci da ke ƙoƙarin kare shari'ar Allah. Maganganun Ummi Shehu ya yi kama da na 'yan Intifas, wani sabon addini ne da ke cikin rassan addinan Azims, waɗanda suke da'awar babu Allah, a yi watsi da addini, a bar kowa ya aikata abin da ya ga dama kamar rayuwar dabbobi a gandun daji. Kamata ya yi Hisba su kama wannan yarinya su gwaɓo bakinta, kada ta suke ta shigo Kano ta ce za ta yi iskancin da ta ga dama. Ta je ko ina ta iskancin da ta ga dama, duniya ce ta ishe ta, amma ban da garin Kano, garin cibiyar addinin musulunci. Kuma duk wanda ya taɓa Kano ya taɓa Arewa, don haka muna goyon bayan Hisba 100%. Lallai su dage sosai wajen yaƙi da karuwai na ƙarshen zamani masu lalata tarbiyyar al'umma. Ya Allah ka tsare musulmi da musulmai daga sharrin karuwan zamani. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Babbar magana, jaruma Maryam ta bayyana dalilin da yasa aka daina ganin ta a fina-finai a yanzu. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Maryam ta bayyana makasudin abin da yasa aka daina ganin ta a fina-finan Kannywood a wannan lokaci. An ɗauki tsawon lokaci mai yawa wanda jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Maryam Booth ta yi batan dabo a cikin harkar ta fina-finai da take gudanarwa a masana'antar Kannywood. Idan ba za ku manta ba, tun bayan bullar bidiyon tsaraicin jarumar Maryam Booth wanda wani saurayinta ya haɗa shi a kafafen sada zumunta, tun a wannan lokacin jarumar ta ɗauki matakin killace kanta, wanda ta dalilin hakan ba kowa ne yake ganin ta ba, sai dai a cikin hotunan tallukan da take yi wa kamfani. A lokacin da jarumar ta fara bayyana tun bayan da ta killace kanta shine a lokacin da mahaifiyarta ta rasu tun bayan watanni 2 da suka wuce. A nan ne kowa ya samu damar ganinta a wajen zaman makoki na mahaifiyarta a jihar Kano tana karɓan gaisuwa, amma tun bayan wannan lokaci ba a sake ganinta ba. A lokacin da aka yi addu'ar cika kwana 40 na rasuwar mahaifiyarta, a wannan lokaci ne suka samu haɗuwa da wakilin jaridar Dimokuraɗiyya na jihar Kano, inda ya tambaye ta game da rashin ganinta da ba a yi a yanzu. Sai jaruma Maryam ta bayyana masa da cewa gaskiya tun tsawon lokacin da ba a ganinta, wannan dalili ɗaya ne yasa ba a ganinta. Idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka gabata an samu bayyanar hotunan tsiraicinta har ma da bidiyo wanda sarmayinta da suke soyayya ya yaɗa shi a kafafen sada zumunta. To totally ba ta ji daɗin abin ba, duk da ta san ma kaddara ce, amma dai abin ya ɓata mata rayuwa, don ko a fim ba ta fitowa. Sai ta koma yin harkokinta na kasuwanci wanda take yi a da, wanda totally bai shafi kuma harkar fim ba. Hakan ne ya sa ba a ganin ta. Jaruma Maryam ta ƙara da cewa yanzu kuma tun bayan rasuwar mahaifiyarmu abubuwa suka sauya min, don haka ne na shiga sabuwar rayuwa ta maraicin rashin uwa. Hakan ya sa ni da ƙanina Amo da muka koma Abuja da zama. Ta kuma ƙara da cewa ko a yanzu ma da muka haɗu da kai na zo ne addu'ar cika kwana 40 na rasuwar mahaifiyarmu, amma dai yanzu haka ina Abuja da zama. Dama kuma ita ce take kula da mu, gashi kuma Allah ya yi mata rasuwa, don haka ina cikin jimamin maraicin rashin mahaifiyata. Dalilin wannan ya sa rayuwa ta sauya a gare ni. Wannan shine jawabin jaruma Maryam Booth da ta bayyana shi a kafafen sada zumunta. Wannan dalili ne ya sa ba a ganin ta a fina-finai. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment, gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kotun Musulunci a Kano ta yanke wa jaruma Sadiya Haruna hukunci. Hukumar Hisba da ke jihar Kano ta damƙi wata 'yar wasan kwaikwayo na Kano Sadiya Haruna, wacce ta shahara a kafafen sada zumunta. Hukumar ta kama ta ne bisa laifin yaɗa hotunan batanci da kalaman batsa da take a shafukanta na sada zumuntar zamani tun ranar Juma'a har zuwa ranar Litinin. Bayan ta amsa laifinta ne aka yanke mata hukuncin koma Islamiyya da ta yi karatu har na tsawon watanni 6. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta damƙi jarumar Kannywood kuma an garkame ta sakamakon yaɗa hotunan batsa da take a shafukanta na sada zumunta. Kamar yadda BBC ta rawaito muku, tun a ranar Juma'a ne jami'an suka kama ta, tun da dama ita mazauniyar Kabuga ce da ke nan jihar Kano. Shafin Linda Ikeji ya rawaito cewa Sun ci gaba da riƙe ta ne har ranar Litinin kafin su miƙa ta zuwa kotun Musulunci don yanke mata hukunci. Sadiya ta amsa laifinta ɗaya daga cikin tarin laifukan da ake zarginta da ta aikata. Sadiya ta amsa laifi ɗaya daga cikin laifukan da ake zarginta da ta aikatawa, hakan ya ci karo da na sashe 355 na kundin Penal Code 2000. Alƙali Jibrin Danzaki ya yanke mata hukunci tare da umartarta da ta koma Islamiyya don ta yi karatu na tsawon watanni 6. Sannan dole ne kuma kullum jami'an Hisba za su dinga raka ta zuwa Islamiyya domin tabbatar da zuwanta. Sannan kuma shugaban makarantar zai kiyaye da zuwanta. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu nan lokacin. Idan wannan shine karanka na farko zuwa nan ta muna buƙatar ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Lawan Ahmad, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa a cikin shahararren fim ɗin mai dogon zango wanda ake haska hayadin mako, wato Izzar So. Kamar yadda kuka sani, a makon da ya gabata ne ake tsaka da cece kucin wai zai aure abokiyar aikinsa wacce kuka fi sani da Hajiya Nafisa, wacce take taka muhimmiyar rawa da sunan Yar Matawalla a cikin shahararren fim ɗin mai dogon zango, wato Izzar So. Wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sako muku hotunan yadda aka gudanar da shagalin bikin nasu. Ga hotunan, sai ku kalla don gani idan ku. Baya ga haka, to sai dai mutane sun gaza fahimtar menene fim, menene zahiri. Suna ɗaukan abin da ake aikatawa fim a zahiri ma haka ake yi. To sai dai wannan cece kucin bikin nasu da ake ta yadawa a kafafen sada zumunta, musamman ma IG da Facebook, ba gaskiya ba ne. Wata wallafa ce da Aminu S Bono a shafinsa na IG, wato Instagram. Kamar yadda kuka sani, yan Kano sun kasance suna yi wa mutane tallulluka, to su ma sun yi wani sabon gidan biki ne talla, wanda su ma suka fito a matsayin ma'auratan. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment, gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dubi sa daga Zamfara zuwa Kaduna, jirgin yaƙin Nabi ya ƙone sansanin yan bindiga, an kashe mutum 50 a dajin Kwara. Jirgin yaƙin dakarun sojojin Najeriya na sama ya ragargaji wani sansani kuma ma'adanar yan bindiga a dajin Kwara, jihar Kaduna. Jirgin ya hango miyagun ne tare da yanayin sata sanye da baƙaƙen kaya, hakan ya sa ya harba musu babamai, take suka ƙone. Jirgin ya hango wata ma'adanar su inda ita ma ya jefa mata bam ta ƙone, babura ne da kayan abinci a ciki. An samu gawawwakin akalla 50 na miyagun. A sakamakon tahi tsaye da gwamnati ta yi wurin kawo ƙarshen ta'addanci a wasu jihohin na Arewa, dakarun sojojin Najeriya suna ta kai kawo tsakanin Zamfara zuwa wasu jihohi a cikin kwanakin nan. Sojojin saman Najeriya sun yi nasarar ƙona wani sansanin 'yan fashin daji da ke jihar Kaduna. Kamar yadda PR Nigerian ta tattaro muku, miyagun suna amfani da sansanayen ne wurin ɓuya a dajin Kwara da ke karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Majiyoyin sun kara da cewa akalla 'yan fashin daji 50 ne suka sheka lashira bayan bamaman da dakarun suka sakarwa miyagun, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Kamar yadda wata majiya a cikin dakarun sojan saman ta sanar, jirgin yaƙin NAF ya tare wasu tarin 'yan fashin daji da ke sanye da baƙaƙen kaya kuma sun sato shanu a wurin ƙauyukan Kawara a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Bayan sun hango jirgin yaƙi, 'yan bindigan sun tsere tare da ɓoyewa a cikin shanayen da suka sato suna neman hanyar gudu. Bayan haɗewa da suka yi a wurin wani ruwa za su tsallaka, an yi nasarar jefa musu babamai a jirgin yaƙi. An hango gawayyakinsu masu yawa daga cikin 'yan fashin dajin, yayin da wasu kuma suke ƙoƙarin tserewa, su ma aka buɗe musu wuta. Bayan an sake duba daga inda suka fito, an hango wani sansani da suke adana kayan ayyukansu, wanda shi ma aka sakar masa ban atake ƙone kurmus.
Majiyoyi daga ƙasa a Kwara a ranar Lahadi sun tabbatar da cewa aƙalla gawawwaki miyagu 50 aka ƙirga, yayin da aka tsinci babura da kayan abinci ƙonannu a sansanayen. Duka duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi. Sai Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Zee Pretty, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wacce take taka muhimmiyar rawa a bidiyon barkwanci wato comedy. A shirye nake, idan na samu miji zan yi aure, cewar Suhaila wacce kuka fi sani da Zee Pretty. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Zulaihat Ibrahim wacce kuka fi sani da Zee Pretty, ta bayyana cewa ƙoƙarin faɗakar da jama'a ne yasa ta shigo harkar fim, don haka ta zo harkar ne domin ta isar da saƙon fahimtar da mutane. Jarumar ta bayyana haka ne a lokacin da suka tattauna da wakilin jaridar Dimokuraɗiyya, inda yake yi mata tambayoyi dangane da dalilin shigowarta masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Jarumar ta ƙara da bayyana cewa, na ɗauka a raina na shiga harkar fim ne domin na isar da wani saƙo ga mutane don su fahimta kuma su ƙaru. Don haka nake son duk masu son shigowa harkar fim, kada mutum ya shigo don tunanin son ya yi suna, don ko ba ka buƙaci ka yi sunan ba, idan kai abin da ya dace to za ka samu. Don haka ka tsare mutuncinka ko ki tsare mutuncinki da sanin ya kamata, shi ne zai sa ka samu matsayin da kake nema, in ji ta. Da muka tambaye ta maganar aure ko cewa ta yi, ni ba na shigo harkar fim ne da nufin babu aure a gabana ba. Duk lokacin da Allah ya kawo mini miji wanda muka fahimci juna da shi, zan yi aure. Domin shi aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da iyayenmu ba su yi ba da ba a same mu ba, kuma su ma burinsu ne su ga mun yi aure, a cewar ta. A ƙarshe ta yi kira ga mata 'yan fim da cewa ya kamata su rinka kula da wanda zai zo wajensu da sunan aure, domin akwai 'yan yaudara sosai, inda take cewa mata a natsu a rinka kula, in ji Zee Pretty. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan tattaunawa da jarumar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gwamnan Bauchi ya aurar da diyarsa Hauwa ga ɗan sarkin Azare. Yar gwamnan Bauchi ta aure ɗan sarkin Azare na jihar Nasarawa. An yi ɗaurin auren ne a ranar Juma'a 3 ga watan Satumba 2021. Gwamnan ya shirya tsab domin liyafar cin abincin dare tare da manya-manyan jigajigan siyasar ƙasar nan. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Abdulkadir ya shirya liyafar cin abincin dare na ɗaurin auren ɗiyarsa Hauwa da ɗan sarkin Azare Lawan Adamu. Manyan jigajigan siyasar ƙasar sun halarci liyafar mai armashi. Daga cikin manyan da suka hallara akwai gwamnan jihar Oyo. An yi ɗaurin auren ɗiyar gwamnan ne a ranar Juma'a. Ya ce, daren jiya na samu karamci na zama uban taro na liyafar cin abincin daren auren Darakta Hauwa Bello Muhammad da mijinta Muhammad Lawal Adamu. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi DSS. Idan ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu saka muku hotunan bikin dangane wa idan ku. Amma kafin mu je ga hotunan gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta muna buƙatar ku danna subscribe, ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi, sai ku dakaci hotunan dan ganin yadda liyafa ta kaya.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan fahin daji sun heƙe ɗan sanda guda ɗaya sun arziki mutum 23 a yankunan Kaduna. 'Yan bindigan sun hallaka sufetan 'yan sanda sannan sun yi garkuwa da mutane 23 a wani farmaki da suka kai ƙaramar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. An samu rahotanni akan yadda 'yan bindigan suka yi ta harbe-harbe a ƙauyukan yayin da jama'a suke gudun neman tsira. Ganau sun tabbatar da yadda suka yi asibancin kai hari a unguwar Maje da unguwar Laka da ke ƙaramar hukumar a ranar Laraba. 'Yan bindigan sun yi ajalin wani sufetan 'yan sanda sannan sun yi garkuwa da mutane 23 sakamakon wani hari da suka kai unguwar Maje da unguwar Laka da ke ƙaramar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. Zakibul ta fahimci yadda 'yan bindigan suka kai farmakin a safiyar ranar Laraba. An samu bayanai akan yadda suka yi ta harbe-harbe 'yan ƙauyen suna gudun neman tsira, Zakibul ce ta rawaito. Wani ganau ya ce, da farko sun fara kai farmaki ne unguwar Maje inda suka yi garkuwa da mutum 15 wanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Daga baya suka nufi unguwar Laka inda suka hallaka wani sifetan 'yan sanda Joshua Marcus daga zuwa ziyarar 'yan uwansa tun daga jihar Rivers tsautsayin ya faɗa masa. 'Yan bindigar sun yi garkuwa da mutane bakwai ciki har da mata da ɗiyar wanda aka hallaka. Wani soja mai murabus wanda shi ma ɗan unguwar Laka ne ya samu nasarar tsirewa da iyalansa da ƙyar, sai dai duk da haka sun babbaka motarsa da babur ɗin hawansa. An ajiye gawar sufeta ne a asibitin St. Gerald Catholic da ke cikin Kaduna. Da aka nemi jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar yankin Muhammad Jalige, ya ce bai san da faruwar lamarin ba. Amma ya alkawarin bincike a kai, kuma kawo har yanzu har lokacin da aka rubuta rahoton nan ba a samu jin ta bakinsa ba. Jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalolin rashin tsaro kuma da garkuwa da mutane har ana hallaka su a kullum. Duka duka da muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yan bindiga suna sulalewa suna komawa makwabta yayin da sojoji suka ritsa su a Zamfara da ruwan wuta. Dakarun sojojin saman Najeriya sun shiga dajin Zamfara suna ƙoƙarin ganin bayan 'yan bindiga. 'Yan bindigan da suka yi rai suna shigowa jihohin makwabta domin su samu sauƙi. Gwamnatin Sokoto ta ɗauki matakin domin toshe 'yan bindiga da ke shigo mata. A daidai lokacin da dakarun sojin Najeriya ke ci gaba da kaiwa 'yan bindigan hari a Zamfara, miyagun sun fara tserewa domin su tsira da ransu. Rahoton jaridar Daily Trust ya ce 'yan bindigan suna ta yin hijira zuwa makwabtansu a halin yanzu. Garin Dange Shuni a jihar Sokoto ya iyaka da Zamfara. Mazauna garin sun shaida wa BOA cewa suna ganin yadda 'yan bindigan suke barkowa daga makwantarsu. Wani bawan Allah ya shaida wa 'yan jarida cewa waɗannan 'yan bindigan suna fitowa a gigice suna fasa shaguna da gidajen mutane domin su saci abincin da za su ci. Har ila yau kuma an samu labarin wasu daga cikin 'yan bindigan suna karɓan baburan bayan Allah domin su ɗebe man fetur ɗin da yake cikin nasu baburan su zuba wanda suke kai. Daga cikin waɗannan masu hijiran ne jaridar ta ce suka ɗauke mutane 20 a Bisalam da garuruwan Illaral Bisalam da Fajaldu a hanyar Sokoto zuwa Gusau. Da yake magana da BOA, kwamishinan tsaro na Sokoto, Kenal Garba Moyi Isa mai ritaya ya tabbatar da wannan labari, amma ya ce gwamnati ta ɗauki mataki. An toshe dukkanin hukumomi 10 na jihar Sokoto da suke kan iyaka da Katsina, Zamfara da Kebbi da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Kwamishinan tsaron wanda tsohon soja ne ya yaba ƙoƙarin sojojin da suke yi a Zamfara, amma ya ce kamata ya rutsa sauran jihohin da 'yan bindigan suke ciki. Ganin yadda aka toshe layukan wayoyi ake ci gaba da kaiwa miyagun farmaki a Zamfara, an ji raɗe raɗin an soma yawo za a toshe hanyoyin sadarwa na jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna ta karyata wannan, ta ce idan har akwai buƙatar a rufe hanyoyin sadarwa za a sanar. Gwamna Naziru El Rufa'i ya ce har zuwa yanzu babu wani sahihin labari akan wannan batun rufewar. Da kada kana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da kuma cin gyara ko korafi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan bindiga sun farma matafiya sun yi garkuwa da mutum biyar a Ondo. 'Yan bindiga sun kai farmaki kan wata babbar motar haya da ke ɗauke da fasinjoji 18 akan babban hanyar Ido Ani Ifra, jihar Ondo. Yayin da harin maharan sun yi garkuwa da mutum biyar yayin harin wanda ya afku a ranar Laraba 8 ga watan Satumba. Shugaban 'yan sandan da ke kula da sahen rundunar na Isa Akoko, Musta Hakim Sadiq, ya tabbatar da faruwar lamarin. Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan motar kasuwa da ke ɗauke da fasinjoji 18 akan babbar hanyar Ido Ani Ifra a jihar Ondo a yammacin ranar Laraba.
Jaridar Punch ta rawaito cewa motar na hanyar zuwa Abuja ne daga jihar Lagos lokacin da aka kai musu harin. Rahoton ya ce 'yan bindigan sun ja waɗanda abin ya shafa zuwa cikin daji inda ba a sani ba. Shugaban 'yan sanda da ke kula da sashen rundunar na Isa Akoko, Mustapha Hakim, ya tabbatar da faruwar lamarin. An kai rahoton lamarin, inda ya ƙara da cewa sashen yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro suna aiki tuƙuru don kuɓutar da matafiyan. Duk da muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment gyaran ko ƙorafi, kana ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Gwarazan 'yan sanda sun damƙe kasuwan gurman dan bindiga da wasu 'yan leƙen asiri da dama a Katsina. Gwarazan 'yan sanda sun samu nasarar kama masu kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri a jihar Katsina. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Gambo Isa ya ce jami'an sun cafke wani kasuwan gurman dan bindiga da aka jima ana neman ruwa a jallo. ASP Isa ya ce rundunar tana iya bakin ƙoƙarinta wajen yaƙi da ayyukan 'yan bindiga, satar shanu da sauran miyagun laifuka. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta cafke wasu mutane da ake zargin suna da alaƙa da ayyukan 'yan bindiga, satar shanu, garkuwa da mutane, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Gwarazan 'yan sandan da suka fita sintiri a ranar kan hanyar Kankarar Shame, ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, su ne suka kame mutanen. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Gambo Isa ya ce an cafke 'yan leƙen asirin 'yan bindiga a tsakanin bodar Katsina da Zamfara yayin da suke ɗauke da shanu 80 a wata babbar mota zuwa Abuja. Ya bayyana cewa 'yan leƙen asirin mazauna garin Wanzamai ne da ke ƙaramar hukumar Tsafe, jihar Zamfara. Haka zalika ASP Gambo Isa ya ƙara da cewa an sake damƙe wasu 'yan leƙen asirin 'yan tada ƙayar baya biyu da kuma masu kaiwa 'yan bindiga man fetur yayin da 'yan sandan suka fita sintiri. Sannan wani sanannen ɗan bindiga Auwalu Aliyu ya shiga hannu yayin da ya yi ƙoƙarin sajewa da 'yan bijilantin a ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Kakakin 'yan sandan ya ce, ɗan bindigan mai kimanin shekaru 25 a duniya ya jima cikin jerin waɗanda ake neman ruwa a jallo a jihar saboda yana da hannu a ayyukan 'yan bindiga da kuma sace shanun mutane har ma da garkuwa da mutane, sannan kuma yakan taimaka wa 'yan ta'adda da bayanan sirri. Bugu da ƙari ASP Isa ya ce wannan nasarar kame shin da aka yi na ɗaya daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sanda ta samu a yaƙin da take yi da 'yan bindiga a jihar Katsina. Duka duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da kuma cin gyara ko ƙorafi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani matashi ɗan shekara 21 da ake zargin ɗan ƙwaya ne ya kashe mahaifinsa da duka. Ana zargin wani Muhammad Yusuf mai shekara 21 ya lagaɗa wa mahaifinsa ɗan banzan duka, wanda hakan ya yi ajalin mahaifin nasa. An samu rahoto akan yadda sarmayin ya yi wannan aika-aika a daren Laraba a wuraren makarantar firamare ST Mari da ke Lokoja. Kamar yadda kuma makwabciyarsu ta tabbatar wa jami'an 'yan sanda, dama ta ce sarmayin yana ta shegantakarsa tun safiyar ranar Laraba. Sun shawarci kuma mahaifin nasa da ya kai ƙararsa ofishin 'yan sanda, wanda ya gaza hakan, ashe sanadiyar mutuwarsa kenan. Ana zargin wani sarmayi mai shekara 21 mai suna Muhammad Yusuf da yi wa mahaifinsa Alhaji Ibrahim Yusuf dukan tsiya, wanda hakan ya yi sanadiyar rasa ransa, The Guardian ce ta rawaito. Dama su biyu ne kaɗai a gidan lokacin da lamarin ya faru a wuraren makarantar firamare ST Mari da ke Lokoja a daren ranar Laraba. Kamar yadda makwabciyarsu Miss Bella na ta shaida, tun safiyar ranar Laraba yaron yake iya shegensa, sannan ta shawarci mahaifin nasa da ya kira ofishin 'yan sanda don kawo ƙarshen lamarin, amma hakan ya ci tura. A cewar ta, wanda ake zargin, wanda ya kammala makarantar sakandare, ya murje idonsa ya ƙi ci gaba da karatu duk da ƙoƙarin da mahaifin nasa yake yi a kansa, sai shaye-shaye, kamar yadda The Guardian ta rawaito.
A cewar Nana, a ranar da lamarin zai faru tana fita aiki ƙarfe 4 na safiya ne, ta taso ƙarfe 12 na tsakar dare, sai ta yanke shawarar dawowa ƙarfe 10 na dare. Bayan dawowarta ne ta yi ta ƙwanƙwasa ƙofa, amma babu wanda ya buɗe. Sai ita da kanta ta buɗe ƙofar, kasancewa tana da makullan gidan dama a hannunta. Ta tambayi inda ina babansu yake, amma wanda ake zargi ya yi kisan ya ce mata baya nan. Ta san cewa tsohon baya fita an ƙarfe 6 na yamma yayi, kuma shi yake rufe ƙofar, amma sai saurayin ya ce mata baya nan, lamarin da ya dugunzuma tunaninta kenan. Mun kira lambar baba amma sai muka ji a kashe. A cewarta, hakan ya sa muka je ofishin 'yan sanda muka taho da jami'ansu. Bayan mun shiga ɗakin ne sai muka gan shi a kwance cikin jini amma yana motsi, hakan ya sa muka gaggawar wucewa da shi asibiti. Da safen nan ne muka samu labarin cewa baba ya rasu, kamar yadda Nana ta shaida. An buƙaci jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan yankin DSP Williams Tsaya, an ce an kama wanda ake zargi. A cewarsa, mun samu labari da misalin ƙarfe 9 PM na jiya DPO da division na ofishin 'yan sanda a Lokoja cewa Muhammad Yusuf mai shekara 21 da ke kusa da makarantar firamare Saiti Mari a Lokoja ya kai wa mahaifinsa farmaki. Take a nan 'yan sanda suka nufi inda lamarin ya faru, sannan kuma aka nemi Yusuf, inda aka ganshi cikin jini da raunuka a kansa. Duka duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu nan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment, gyara ko ƙorafi. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sani mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi dumin sa 'yan bindiga sun harbe 'yan sanda uku sun kuma ƙona gawarsu a Delta. An shiga halin fargaba a garin Umutu a ƙaramar hukumar Ukwuani ta jihar Delta bayan kisan wasu jami'an 'yan sanda guda uku. Wasu 'yan bindiga ne suka far musu a wani shingen bincike, sannan suka ƙona gawarsu bayan sun harbe su. Zuwa yanzu ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ba akan lamarin. Tashin hankali ya mamaye garin Umutu a ƙaramar hukumar Ukwuani ta jihar Delta bayan kisan wasu jami'an 'yan sanda uku a hedikwatar rundunar da ke garin. Jaridar FM News ta rawaito cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba su ne suka kashe su da misalin ƙarfe 7:40 na safiyar ranar Laraba a wani shingen bincike akan babban titin ababen hawa da jami'an suke yi akan titin Obeti Oliogo. Majiyoyin yankin sun shaida wa jaridar cewa 'yan bindigan sun kuma ƙona motar sintiri ƙira Toyota Sienna da aka ba sashen Umutu kwanan nan. An kuma tattaro cewa 'yan bindigan sun bankawa mamatan wuta a cikin motar su ta sintiri. An kai wa jami'an 'yan sanda uku da ke aiki a hedikwatar rundunar 'yan sanda na Umutu hari, sannan kuma aka kashe su a wurin binciken ababen hawa da ke tsakanin Obeti da Oligo a ƙaramar hukumar Ukwuani ta jihar Delta. An kuma ƙona su ta yadda ba za a iya gane gawarsa ba ma a cikin motarsa ta sintiri Toyota Sienna, in ji wata majiya a yankin. Bayan faruwar lamarin, an ce tashin hankali ya mamaye mazauna Umutu, Obeti da Oliogo da sauran garuruwan da ke maƙwabtaka saboda fargaban harin ramuwar gayya akan al'ummomi ko kuma kama su daga hukumomin tsaro. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. Hakanan kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da faruwar lamarin daga jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar PPRO DSP Bright Adafe ya ci tura. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karinka na farko zuwa nan tashar tamu, muna buƙatar ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da comment, gyara ko ƙorafi. Sai an jima.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin da suka gabata ne aka ɗaura auren ɗan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ɗiyar sarkin Bichi. Jim kaɗan da wannan sai aka sake ɗaura auren 'yar kuma gwamna da ɗan sarki. Sai ya sha wannan mako mun sake yin arba da ɗaurin auren ɗan gwamna Badaru. Sai dai duk da aure ni'ima ne, amma yadda manyan ƙasar Najeriya ke yin abin kamar a shirye ya sa mutane sun fara tunanin akwai lauje cikin naɗi, ma'ana akwai abin da suke shirin shiryawa. Sai ku kasance da mu domin ganin bidiyon yadda aka gudanar da ɗaurin auren.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa 'yan bindiga sun kashe mutum shida, sun yi awon gaba da wasu da dama bayan sun yaudare su da kiran sallah a Sokoto. 'Yan bindigan sun hallaka mutum shida tare da yin garkuwa da wasu da dama a wani hari da suka kai garin Tureta a jihar Sokoto. Maharan sun yaudari mutanen ne ta hanyar kiran sallar asubahi. An tattaro cewa buɗe wutar da sojoji ke yi musu a jihar Zamfara da ke iyaka da yankin Tureta ya tilasta su tserewa, inda suke bi ƙauyuka-ƙauyuka suna ta'asa. Rahoton jaridar Aminiya ya kawo cewa 'yan bindigar sun hallaka mutane shida, sannan sun yi garkuwa da wasu da dama bayan sun yaudari mutanen garin Tureta ta jihar Sokoto da kiran sallar asubahi. An tattaro cewa 'yan bindigar na tserewa daga yankin Tureta da ke iyaka da jihar Zamfara sakamakon buɗe wutar da sojoji ke yi. Sai dai kuma duk da haka suna bi ƙauyuka suna kashe mutane tare da yin garkuwa da wasu da kuma harbe wasu. Daily Trust ta kuma rawaito daga majiya a Tureta cewa da misalin ƙarfe 2 na dare kafin wayewar garin ranar Alhamis ga watan Satumba ne 'yan bindigan suka farma yankin, inda suka yaudari mutane da kiran sallar asubahi. Majiya ta ce bayan mutane sun fara fitowa ne, inda suka zata lokacin sallah ne yayi, sai kawai 'yan bindigan suka buɗe musu wuta, sannan suka kashe mutum shida tare da yin awon gaba da wasu da dama. Mun tsorata ƙwarai da gaske, wasu mu ma har sun ma fara zuwa wasu wuraren. Har ila yau an tattaro cewa akwai mutane da dama da 'yan bindigar suka harba, inda suke karɓar magani a asibitin Tureta. Mataimakin gwamnatin jihar Sokoto Manira Ɗan'iya ya ziyarci yankin domin yi musu ta'aziyya a ranar Alhamis, inda ya jaddada aniyar gwamnatin jihar ta ganin bayan ayyukan 'yan bindiga. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa ta ɗauki nauyin kulawa da waɗanda aka kai asibitin. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu nan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rahama Sadau fitacce jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano wacce take taka muhimmiyar rawa a dukkanin fim ɗin da ta bayyana a cikinsa. Rahama Sadau ta saki hotuna tare da Vidyut Jammwal da alama za ta fara fitowa a sabon fim a India. Da yammacin ranar Juma'a ne Rahama Sadau ta bayyana cikin wasu hotuna tare da 'yan wasan kwaikwayon India. Hotunan sun nuna alaman cewa tana wajen ɗaukan fim ne. Rahama Sadau tana tare da wani shahararren ɗan wasan Bollywood Vidyut Jammwal. Fitacciyar jarumar a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wato Rahama Sadau ta saki sabbin hotunanta tare da shahararren ɗan wasan India wato Bollywood Vidyut Jammwal. Sadau, wacce ta saki hotunanta a shafinta na IG wato Instagram da yammacin ranar Juma'a, ta nuna alamar cewa tana India yanzu haka. Jarumi Vidyut ne babban ɗan wasa a cikin shirin Khuda Haafiz da ke gudana. Rahama Sadau ta ce, "Hello Bollywood, muna nan tare da Vidyut Jammwal, we out here with Vidyut Jammwal, Vidyut Jamwilliams." A baya Rahama Sadau ta ce, "Ban yi imani da bayyana soyayya da babbar murya ba, kamar yadda na fi so a sanya rayuwar soyayya ta zama sirri," Daily Trust ce ta rawaito. Ta bayyana hakan ne a faifayen bidiyo da ta yada a shafinta na Twitter a ranar Juma'a. Fitacciyar jarumar Rahama Sadau, wacce ta yi suna a ƙarshen shekarar 2023 bayan ta shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano tare da fim ɗinta na farko Gani ga Wane. Kuma ga haka sai ku kasance da mu domin ganin hotunan fim ɗin da take shiryawa a India. Amma kafin mu je ga hotunan gadan-gadan, idan wannan shine karanka na farko zuwa na tasha tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai ku kasance da hotunan kamar haka.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kalu inna lillahi, wani mutum ya gamu da ajalinsa yayin da ya shiga makabartar musulunci cikin dare don haƙo gawa. Mutanen garin sun farka sun tsinci gawar wani mutum a cikin makabartar musulunci. Wasu mazauna garin suna tunanin gawar ce ta kashe mutumin da aka tsinci kayan aikin haƙowa kabari a kusa da gawar tasa. Kakakin 'yan sandan jihar Ogun ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce za a zarfafa bincike. Wani mutum da ba a gano ko wane ne ba ya mutu yayin da yake yunƙurin haƙo gawa a makabartar musulunci da ke Abeokuta a babbar birnin jihar Ogun, kamar yadda Premium Times ta rawaito. Rahotannin sun ce lamarin ya faru ne a makabartar musulunci da ke ƙaramar hukumar Abeokuta ta Arewa a jihar Ogun. Mai magana da yawan 'yan sandan jihar Ogun ya tabbatar wa Premium Times afkuwar lamarin a ranar Laraba, amma ya ce ba za a iya tabbatar da abin da ya kashe mutumin ba. Ya ƙara da cewa an kai gawar ɗakin ajiye gawa na Abeokuta. Ya ce an tsinci gawa a makabartar musulunci da ke kusa da Abeokuta, an tafi da gawar ɗakin ajiye gawa, an fara gudanar da bincike a kai. Muhid Adeni, wani shaida, ya ce an tsinci gawar mutumin ne a cikin makabarta a safiyar ranar Lahadi. A cewarsa, an tsinci gawar mutumin ne a kusa da wani kabari, ya riga ya haƙo shi domin ya ciro gawar da take ciki, sai kuma Allah ya nuna masa ikonsa. Adeni ya ce, babu wanda ya san abin da ya kashe mutumin, amma dai mun ga kayan haƙar rami a wurin. Ba mu san abin da ya kashe shi ba, wataƙila gawar ce ta kashe shi. Mazauna yankin sun ce mutumin ya mutu, wasu kuma na ganin fatarwar gawar ce ta kashe shi. Duka duka ana muke zo muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kalu inna lillahi, akwai bindigogi ƙirar AK-47 sama da 6,000 a sansanin 'yan bindiga 120. Wani malamin jami'a ya gudanar da bincike inda ya gano wasu abubuwan ban tsoro game da 'yan bindiga. A cewarsa, ya gano akalla akwai bindigogi ƙirar AK-47 guda 6,000 a sansanin 'yan bindiga sama da 120 a yankin arewa maso yamma. Ya kuma ba da wasu alƙaluman kashe-kashen da barnar da 'yan bindiga ke yi a dukkanin yankunan arewa maso yamma. A wani rahoto da muka samu, an ce akalla akwai sansanonin 'yan bindiga guda 120 da ke da mallakin bindigogi ƙirar AK-47 guda 6,000 a jihohin arewacin ƙasar nan shida. Tribune Nigeria ce ta rawaito. Jihohin su ne Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, Kebbi, Neja, da kuma kowanne na daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci 120 da suka mallaki bindigogi ƙirar AK-47 sama da 500. Waɗannan bayanan suna ƙunshe ne cikin wani binciken shekaru 10 da wani babban malamin jami'a ya yi a sashen tarihi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto, Dr. Murtala A. Rufa'i ya gudanar. Waɗannan bayanan suna ƙunshe ne cikin binciken shekaru 10 da wani babban malami a sashen tarihi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto, Dr. Murtala A. Rufa'i ya gudanar. Malamin, wanda ya bi diddigin ayyukan ta'addanci daga shekarar 2011, ya kuma ce sama da rayuka 12,000 ne suka salwanta a ta'addanci a jihar Zamfara kaɗai. Ya kuma bayyana cewa kimanin dabbobi guda 250,000 aka sace yayin da aka lalata ƙauyuka guda 120, sannan kuma sama da mazauna yankunan 50,000 ne da 'yan ta'addan suka raba da muhallinsu a cikin wannan lokaci da ya nazari. Ya yi wannan jawabi ne a wata lakcar jami'a ta zaman wani ɓangare na shirye-shiryen ƙarawa juna sani game da fashi da makami a shiryar Arewa maso yamma. Yayin da yake gabatar da wannan binciken mai taken "Ni ba ɗan bindiga ba ne, shekaru 10 na bincike a maɓoyar 'yan ta'adda a Zamfara", Rufa'i ya ce ya yi mu'amala ɗaya bayan ɗaya da wasu shugabannin ƙungiyoyin ta'addanci. A cewarsa, wannan gungun 'yan bindigan da gaske suna kisan gilla akan mutanen da ba su ji ba su gani ba, ga kuma satar shanu, garkuwa da mutane, cin zarafin mata da sauran laifukan da suka take haƙƙin ɗan adam. A cewarsa, da farko mun zauna a cikin dazuzzuka da duwatsu inda suke kaddamar da ta'addancinsu a yankunan karkara da birane a jihohi. Amma wasu daga cikin 'yan bindigan sun zama masu ƙarfin hali har da suke iya farauta daga garuruwansu. Ya kuma ƙara da cewa sansanoni masu ƙarfi da ƙungiyoyin kamar wanda ɗan ƙarami na Zurmi ke jagoranta, Alhaji Auta na Birnin Magaji, Halilu na Safe, Turji na Isa da Dogo Gide na Birnin Gwari, suna da ƙarfin kuɗi da haɗin gwiwa don siyan adadin makamai masu yawan gaske.
Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa mutane da dama sun mutu yayin da aka yi gudun gara aka tadda zago. 'Yan bindiga daga dajin Zamfara sun fada sansanin sojoji don gudun ceton rayinsu daga ruwan wutar da sojoji ke musu a dajin Zamfara. Cikin rahin sani, wasu miyagun 'yan bindiga da suka tsero daga Zamfara, Katsina sun fada cikin sansanin sojoji. Rahoto ya bayyana cewa an ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa tsakanin miyagun da sojoji a ƙauyen Maganda. Soja ɗaya ya ɓata yayin da 'yan bindiga da dama suka mutu, wasu kuma suka tsere cikin dazuzzuka da raunin harbi. Wasu 'yan bindiga da suka yi ƙoƙarin tserewa daga ruwan wutar sojoji a Zamfara da Katsina sun kwashi kahinsa a hannun sojoji a ƙauyen Maganda a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Miyagun waɗanda suka yi ƙoƙarin tserewa daga sansanin dajin Alawa cikin ɗaruruwansu sun faɗa sansanin sojoji inda suka fafata na tsawon awanni. Jaridar Punch ta rawaito cewa yayin wannan gumurzu soja ɗaya ya mutu bayan kammala musayar wutar tasa da tare da 'yan bindiga. Rahoto ya nuna cewa sojojin sun hallaka 'yan bindiga da dama yayin da kuma da wasu suka tsere cikin daji da raunin harbin alburushi a tattare da su. Bugu da ƙari, sojojin ba su ƙyale waɗanda suka gudu da harbin alburushi ba, inda suka mamaye dajikan domin binciko su. Hakanan kuma dakarun sojojin sun kwato manyan makamai da suka hada da manyan bindigogi jigida guda shida AK-47 da dama da kuma buhun alburushi. Wani mutum da aka zanta da shi daga yankin Alawa ya ce, maganar gaskiya, gawawwakin da muka gani baki ne, dukkaninsu suna da dogon gashi kamar na mata, kuma ba su yi kama da 'yan Najeriya ba. Ba su san wurin ba, shi yasa suka fada sansanin sojoji. Ga dukkanin alamu ba su san cewa mazaunin sojoji suka shiga ba. A watan Afrilu ne 'yan bindiga suka kai hari sansanin sojoji da ke Alawa, inda suka hallaka jami'ai akalla biyar, sannan kuma suka ƙone wurin baki ɗaya. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da comment gyara ko ƙorafi. Sai an jima.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gwamnan Bauchi ya aurar da diyarsa Hauwa ga ɗan sarkin Azare. Yar gwamnan Bauchi ta aure ɗan sarkin Azare na jihar Nasarawa. An yi ɗaurin auren ne a ranar Juma'a 3 ga watan Satumba 2021. Gwamnan ya shirya tsab domin liyafar cin abincin dare tare da manya-manyan jigajigan siyasar ƙasar nan. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Abdulkadir ya shirya liyafar cin abincin dare na ɗaurin auren ɗiyarsa Hauwa da ɗan sarkin Azare Lawan Adamu. Manyan jigajigan siyasar ƙasar sun halarci liyafar mai armashi. Daga cikin manyan da suka hallara akwai gwamnan jihar Oyo. An yi ɗaurin auren ɗiyar gwamnan ne a ranar Juma'a. Ya ce, daren jiya na samu karamci na zama uban taro na liyafar cin abincin daren auren darakta Hauwa Bello Muhammad da mijinta Muhammad Lawal Adamu. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi DSS. Idan ku kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu saka muku hotunan bikin dangane wa idan ku. Amma kafin mu je ga hotunan gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta muna buƙatar ku danna subscribe, ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi. Sai ku dakaci hotunan dan ganin yadda liyafa ta kaya.